Tsadar rayuwa ta ishe mu, rashin zaman lafiya ya ishe mu, rashin kwanciyar hankali babu, ciwo kawai wannan ya ishe mu. Sai mu tambayi kanmu, wai Allah yana kallo, me ya same mu ne? Allah da ya fi kowa tausayi, amma ko muna cikin damuwa, me ya kawo shi? Ya kamata mu tambayi kanmu. Ɗabi'un manzon Allah muka bari. Kowa yana da wayo. Allah ya ce, to tunda kuna da wayo, na barku da wayonku. Yanzu wayon mu yake cinye mu. Kowa ka bar shi yana da wayo. Saboda haka sai aka bar mu da wayon. A ƙa'ida ko mai imani ya kamata ya da la hawla wala quwwata illa billah. Ba ka da ƙarfi, ba ka da dabara sai Allah. Amma dukkan mu wayo ya cika mu, kuma duk wanda ya ce yana da wayo, Allah zai bar shi da wayonsa. Yanzu Allah ya bar mu da wayon mu ne, shi yasa wayon ya kasa fidda mu. Kullum muna cikin damuwa, muna cikin damuwa, sai mu ga gobe ta zama sabuwa. Ana cikin ta gobe, sai aga jibi ta zama sabuwa. Kullum gaba damuwa take, ba ta komawa baya. Ya kamata mu gyara, mu tambayi kanmu. Kuma Ubangiji ya gaya mana, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin